Mutanen da ke cikin wannan hali sun ce suna fuskantar matsaloli kama daga ƙarancin abinci da rashin kyawun makwanci tun bayan da lamarin ya auku tsawon makonni. Duk kuwa da cewa sukan samu tallafi jefi-jefi, amma idan dambu ya yi yawa baya jin mai, kamar yadda wasu cikin matan da muka iske a wasu yankuna na ƙaramar hukumar Haɗeja suke shaida mana.
Mun rasa gidaje, mun rasa ɗakuna kwana, ba mu da jeji, ba mu da ɗakin kwana. Ga jama'ar mu gaba ɗaya duk muna nan a tare. Al'ummar Annabi duk muna nan, duk ganuwar Kuka tana nan a tare. Ba mu makwanci, ba mu da komai, haka muke, ba mu abincin da za mu ci. Ba jeji, ba gari, duk ya kuka muke da iyayenmu da kakanninmu da majajenmu, mun rasa yadda za mu yi a rayuwarmu. Yaranmu da manyanmu duk muna nan da ƙanana da kilifai.
Salamu alaikum, ni ce Salamatu Ganuwar Kuka. Wannan ruwa cikin dare ya same mu, ba abin da muka ɗauka, sai kadin ranmu muka yi, dabbobin ma ba mu ebe su ba, balle tafasawa. Kuma mun zo nan mun taru mun yi yawa, abincin nan ba samun sa muke ba, tallafin nan. In an kama ba raba ya ake ba, daga mota ta zo ya suke bin mota a guje suke wawa. Wani ma bai ya samu, ga 'ya'yanmu majinyata duba lafiya suna kwance. Kwakin nan sai an tara mutum 10 ake ba su kwano ɗaya, ake karkasa a hannu a hannu. Ga makwanci babu, ce wasu duk a ƙasa suka kwana, ba taruwar kwanciya. Ga sauro, ba gidan sauro, ban mu da mayafi. Zanin ɗaurawar ma kowa daga na gindinta haka ta taho, ba abin da muka ɗauka. Duk kayan a nan muka bai, ga duk gidajen mu ya ruhe, duk ya ruhe gaba ɗaya, dan ne mana kayan namu. Mu daga yankin Ganuwar Kuka, gidan da ya haura gida biyu ne ya Ganuwar Kuka, ba gidan da bai haruwa ba, gaba ɗaya duk gidan mu ya zube. Gaban mu da abinci, gonakin duk sun nutse.
Mun ce ya iya Kuba yau, ruwa ne ya tashi garin Kuba yau, gaba ɗaya ba mu da matsuguni. Muka iyo wannan makaranta. Ubangiji muna nema sauwaƙe mana wannan wahala da muke cikinta. Abin da ba mu a taimaka mana, a kawo mana abinci, a ɗauko mana katifun da za mu yi kwance, da taburmin da za mu yi kwance, da bokitayen da za mu yi wanki, da sabulu, da kilin, da ɗan libiyakin da za mu yi kwance, da gidan sauro. A taimaka mana.
Ni ce Yala Ibrahim daga garin Kubayau. Wannan istilahi da isame mu ya raba mu da garinmu, ruwa ko na ta cinye, gidaje sun faɗi, an ebo mu a mota an kama nan, mutane sun tallafa mana, an ba mu abinci, an ba mu makwanci, wasu an ba su katifa, an ba su gidan sauro, an ba su bokatai, wasu ba a ba su ba, an ba su an bargo, amma zuwa na biyu ba a ba mu ba. To muna yawa muna al'ummar jama'a, kuma mun gode gwamnati da take mana wannan taimako.
Ni ce Hanazu Mara Gwado Gambo. Ruwa ya koro mu, mun zo mu. Mutanen nan suna mana taimako tsakani ga Allah, za a ba mu abinci, za a ba mu ruwa, za a ba mu abinci muna ci dare da rana. Amma abin da ya rage mana, ban mu da katifa, ban mu gidan sauro, ban mu da mayafi.
Ni ce Talatu Sule daga Mara Gwado. Allah ya ɗora mana jarrabi na tahin ruwa da ya taso mu ya kawo mu Haɗeja. Aka ba mu wuri ka kawo mu makaranta. Suna mana ƙoƙari, ana kawo mana abinci, ana kawo mana ruwa dare rana. Mun gode bayin Allah. Ana kawo marasa lafiya, an buɗe musu asibiti wanda ake musu magani. Mun gode musu. 'Yan uwanmu, 'yan uwa da na kusa da na nesa suna mana ƙoƙari, da masu kuɗi da suke tallafa mana ake kawo mana taimako, muna godiya. Da wanda suke kawa suturori ake rabawa maza da mata, muna godiya. Yanzu abin da ya dame mu, muna neman taimako, a kawo mana tabarma, a kawo mana katifa, a kawo mana mayafi da gidan sauraye.
Nan ma wata mai jego ce da ta haihu a wasu makonni da suka gabata ke kukan cewa tun daga lokacin da ta haihu zuwa yanzu ba ta taɓa ƙoshi ba.
Har ga Allah, jiya ma da dare haka ba kuma mu ci abinci ba. Yanzu gari ya waye mu karya ba, muna zaune. Dan yau yanzu dai kwana 21 da aihuwa, ni tun nan bar gyara ban ci na ƙoshi ba.
Sai dai yayin da matan ke kokawa kan rashin wadataccen abinci da rashin kyakkyawan makwanci, su kuwa magidantan da lamarin ya shafa sun ce a yanzu hankalinsu ya fi karkata kan yadda za su maida mahallansu da ya rushe sakamakon ambaliyar ruwan.
Makama Garkuwa, wanda nake cikin jihar Jigawa, ƙaramar hukumar Haɗeja. Ruwan nan da ya tunkaro unguwarmu, muka zo kowa yake rufewa inda yake ga zai shiga ya masa barna. Wannan ba tabbata iyu ba, ruwan nan da ihigo har cikin gidajen mutane. Yanzu unguwar nan gidaje ne ya fi 200, Kuma an samu zubewar gidaje akalla sun kai 50 da wani abu sun zube, duk kuma ba ma ciki, mu iya mazajen ne muke cikin unguwa saboda muna gadewa dan sauran abin da ya rage saboda barayi da suke mana barazana.
Sunana Usman Alsa Abubakar, mazaunin unguwar Mandara, inda ruwa muka samu ambaliyar ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen unguwar Mandara muna cikin tashin hankali, muna cikin masifa. Mutanen gudacin Aguyaka an ba su compensation su tashi daga nan da za a yi wannan titin, ba su tashi ba, sun je sun yi jinga ba a karya musu ba. Tunda an biya su shekarun baya kan cewa akan su tashi daga wannan wajen za a yi titi. Bai kamata a ce su da aka biya su compensation ba a karya musu jingar su ba, mu dan an rena mu ba mu da gata, shine aka zo aka fasa mana tamu. To muna neman ɗauki daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama su shigo wannan lamari. Gidajen da ruwa ya shiga ba su da adadi a unguwan nan. Dunan filin da kuke gani gashi na ruwa ne iya ganin ka. Kuma yanzu hakan nan yanzu haka kogi ya sake karyewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sunana Muhammad Alhaji, mazaunin anguwar Mandara a garin Hadeja Local Government, Jigawa State. Allah ya jarabe mu da ibtila'i na ruwan kogi, wanda tunda muke a rayuwarmu ba mu taɓa ganin wannan tashin hankali irin wannan masifa ba. Lokacin abin da ya same mu yau kwana 3 da ya gabata, bayan sallar magariba muka samu labarin ruwan kogin nan ya tunkaro anguwar Mandara. Muka fita, akwai gadodi da aka yi su na kan kwalta da aka yi sabon titi. Muka je mu yi ƙoƙari mu toshe wannan kwalbati saboda shi zai bai anguwar ruwa itashe mu gaba ɗaya tashi anguwa. Muka je da al'ummar anguwa muka kwana muna aikin wannan har washe gari 11 na rana muka toshe ruwa. Da muka toshe ruwa sai muka zo muka ce to shawara ta biyu, mu zo gabar da anguwa mu tashi jinga wanda za ta kare mana anguwa, in iso wannan maguji sai a buɗe shi inda ruwa zai huce. Daga baya mun zo mun fara wannan aiki ba mu yi rabi ba, Allah ya kawo ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Hadeja Bala TO, da ya zo shi aka mar bayani ice haka yayi daidai. Cikin ikon Allah da tafiyarsa ba a samu minti 10 ba sai ga matasa daga anguwar Garko da Anku suka zo su wannan gada da makamai da arda da sanduna, suka shiga cikin ruwan nan suka buɗe wannan gada. Ba mu gama wannan jinga ba, ruwa ya ƙwace ita fo cika wannan gurbi har ya shigo cikin anguwarmu gaba ɗaya, ya cika anguwa da ruwa, gidajenmu gaba ɗaya a cikin ruwa, ɗakunanmu a cikin ruwa. Ba inda yanzu zaka bayanin nan da nake gidana a cike ike da ruwan kogi. Ruwan kogi ya cika min gida, iyali na sun fice. Kaf anguwar Mandara ba gidan da yake da mace yanzu haka a cikin gidan wannan. Da yawan mu sai a waje muke kwana muna gadi saboda barayi da suka fara damu mun suna mana sace-sace a cikin gida.
Baya ga jihar Jigawan dai an samu rahotannin ambaliyar ruwa a jihohin Legas da nan Kano da sauran wasu jihohi ciki har da babban birnin tarayya Abuja, inda lamarin ya shafi mutane aƙalla 508,721, tare kuma da raba sama da mutane 73,379 da mahallansu, yayin da aka samu rahoton rasa rayuka da jikkatar mutane da dama sakamakon ambaliyar ruwan.